A shekarar 1960 ne ƙasar ta Nijar ta kasance ƙasa mai cin gashin kanta bayan da ta samu 'yancinta daga Turawan mulkin mallaka na Faransa, abin da ya kai al'ummar ga zaɓen shugaban ƙasa daga farar hula, inda Diori Hamani ya kasance shugaban ƙasar na farko. To sai dai bayan shekaru 14 yana jagorancin ƙasar ne, a karon farko sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatinsa a ƙarƙashin jagorancin Seyni Kountché, wani babban hafsan sojin ƙasar. Tun daga wannan lokacin, kusan lokaci zuwa lokaci sojojin ƙasar na yin daren mikiya a fagen mulkin ƙasar, inda suke amfani da ƙarfin wutarsu su kifar da wata gwamnatin farar hula a ƙarƙashin dimokuraɗiyya. To wai ma ko me ke kawo sojojin su yi juyin mulkin? Ma'azu Bazo wani manazarci al'amuran siyasa ne a Nijar.
Eh, juyin mulki shi ko ne iri na ko ne hali ake ciki bai da kyau, sai in ta kama dole. In kamar zan ta ko bukatoci da muradun ƙasa su a cikin kila wakala, wannan dole nasu za su shigo su sa tsari a cikin ta yadda ake ciki. Ita doka ta hana su shiga siyasa, amma duk in sun shiga siyasa sun ɗauki mulki, to yawanci an samu matsala ne tsakanin 'yan siyasa. Ya zama tukwalla ƙasa ma an kai ga inda Allah da matsala ta yadda mulki. Amma ko gobe na maimaitawa, babu wani mulki mai kyau, babu wani mulki mai sha'awa, babu wani mulki wanda a abin yabawa kamar mulkin demokrasi.
A duk lokacin da aka samu juyin mulki a ƙasar, to babu shakka ana amfani da hujjoji daban-daban. Alhaji Jafar wani gogaggen dan siyasa ne, ya baiwa tashar DW irin nashi hujjojin da yake ganin ke kawo sojojin na yin kutse fagen siyasar ƙasar.
E, mu 'yan siyasa abun bakin ciki ne gare mu mu ji an yi ma ɗan siyasa juyin mulki, saboda mu siyasa ita ce muke. Amma kuma in ka duba, to ai siyasa an taɓa yin ta, bata taɓa samun matsala ba, har Allah ya sa an ka ga gashi an girka siyasa ta kai kusan shekara 10 daidai cicif ba a samu matsala ba, har an ka zo an ka samu an ka mika mulki kuma ga wata zababbiyar gwamnati. To amma menene ya kawo wannan abun? Yawan juyin mulki su 'yan siyasa suke jawo shi. To don hakan nan 'yan siyasa, idan siyasa Allah ya yi mana dawo wata mu ba kowa matsayin shi, kuma ya zamo darasi ga 'yan siyasa.
To amma kuma a yayin da ake ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi, wasu na kallon juyin mulkin ne a matsayin wani koma baya ga ƙasar, irin su Kadiri Gayu, wani matashi.
Juyin mulki na kaya ƙalubale, saboda duk abin da kun kai tare na zai komo a baya, tamkan an komo zero. Bancin demokarasiya tsakanin mu al'umma, tsakanin kasuwanci, komi kan dai ya miƙa an wahala. Kaga waɗanga irin juyin mulki na sama-saman ga suna towa da wasu abubuwa wanda mu baya ba mu san da su.
Ko da yake a dai share ɗaya an lura yadda a karon farko a tarihin ƙasar wannan juyin mulkin na baya-bayan nan ya samu karɓuwa ga wasu daga cikin al'ummar ƙasar, inda ake ganin sun juya wa tsarin mulkin demokradiyya baya. To ko me ya juyo hakan? Hassan Abdulkadiri, wani mai goyon bayan sojojin, cewa yi.
To in ka lura ka duba, za ka iske demokarasi ce, amma har ta zamanto kama kama karya. An sa bambanciya tsakanin mutane da mutane, tsakanin ƙabila da ƙabila, an kawo wasu suna 'yan sahun gaba, wasu suna 'yan gata da makamantansu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa talakawa suka yi ta maraba da yin addu'o'i ma a sirrance na Allah ya kawo abin da zai tumɓuke wa wannan mulki na demokarasi, saboda irin cin zarafi da cin kashi da ake matalakawa waɗanda ba su goyon bayan waɗanda ke mulki.
Wani babban kalubalen da al'umma ke fuskanta a lokacin mulkin sojojin shine na faɗar albarkacin baki. To sai dai kuma ga Umar Saidi, wani ɗan jarida, cewa yi.
Ba za a gama mulkin soja ba da mulkin demokaradiyya akan wannan ɓangare, saboda mulkin demokaradiyya ma da mutane suke gani, ai cikin mulkin demokaradiyya za ku ga mutane da dama, 'yan horar hula, 'yan jarida, mafi akasari ka hutu ka huɗu albarkacin bakinka kuma a liƙe ka.
Wannan juyin mulkin na baya-baya dai shine irin shi na biyar da aka samu tun daga lokacin farko da sojojin suka fara, yayin da aka samu yunkurin jin mulki bil adadi a ƙasar, abin da ke kaita ga zama sahun gaba daga cikin takwarorinta na yammacin Afirka wajen yawan juyin mulki. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To a ƙasar Mali, 'yan jarida ne ke gwagwarmayar matsawa gwamnatin mulkin sojin ƙasar lamba don sako ɗan jarida Al-Hussein Togo.